Babbar kotun tarayya ta bayar da umarnin dakatar da binciken Dauda Kahutu Rarara da hukumar tace fina-finai ke yi da kuma shari'ar da take yi da shi a gaban kotu a halin yanzu. Kasancewar ya saki sabuwar waƙar sa mai taken "Abba Tsaya da Ƙafarka" ba tare da ta sahale masa ba. Rararan dai ya ɓullo ma hukumar tace fina-finai ta baya ta ɓangaren samun umarni daga babbar kotun tarayya, inda aka dakatar da shari'ar da ake yi da shi. Muna ɗauke da ƙarin bayani akan abin da ke faruwa a halin yanzu. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Idan za ku iya tuna, a satin da ya gabata mun kawo muku labarin cewa hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta maka Alhaji Dauda Kahutu Rarara a gaban kotu sakamakon sakin waƙar sa da ya yi mai taken "Abba Tsaya da Ƙafarka" ba tare da ya kai hukumar ta tantance ba. Hukumar da ta tace fina-finai ta ce ta yi kiran ga shahararren mawaƙin domin ya zo ya karɓa tambayoyi a gabanta sakamakon sakin waƙar ba tare da neman izininta ba, kuma mawaƙin bai samu zuwa ya karɓa waɗannan tambayoyi ba. Wannan ne yasa ta fusata har ta maka shi a gaban kotu. To ana dai cikin sauraron yadda kotun za ta kasance, sai ga umarni ya fito daga babbar kotun tarayya, inda aka dakatar da ƙaramar kotun da ke shari'ar Dauda Kahutu Rarara da hukumar tace fina-finai daga ci gaba da shari'ar. Aka kuma haramta a bincike Dauda Kahutu Rarara dalili kowane iri da yasa ya saki waƙar. Yanzu haka dai umarnin na kotu ya zo ma hukumar ta tace fina-finai da ma kotun da take shari'ar. Sai dai ta ɓangaren hukumar tace fina-finai sun ce za su yi nazari da lauyoyinsu su ga yiwuwar ɗaukar ƙarar ko kuma su san yadda za su yi. Amma fa mai magana da yawun hukumar ta tace fina-finai ya ce da Dauda Kahutu Rarara ya zo sun yi sulhu tun a farko, da abin bai kai haka ba. Sai dai ɗan jarida ya mayar masa tambayar cewa to me yasa ba a nemi sulhun ba tun a farko? Shi kuma mai yada labarai na hukumar tace fina-finai ya tabbata ma ɗan jarida cewa su fa aikin sun yin sulhu ne, sai dai idan sulhu ya gagara akan bi ta kowace hanya. Da wannan rahoton muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lafiya.